Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Kyawu na Jarabtata, wanda Maman shi ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Ku mana like, comment, sannan ku mana sharing.
Na goda Allah da kafan farin ciki na da na
Kyawu na Jarabta ta kashi na 21. Ko ƙarasa maganar bai yi ba, ƙaton bodyguard ɗin ya taho. Hakan ya sa Razika ta wani ja hannun Du'a da duka ƙarfinta. Fashewa da kuka sosai Du'a ta yi, guard ɗin na bin su, Razika na janta da sauri tana kuka, mutanen wajen na mata dariya. Suka fita daga wajen suka yi hanyar staircase suka fara bi, sai a lokacin bodyguard ɗin ya tsaya a gaban stairs ɗin ya ce, "Idan kuka dawo cikin wajen nan sai na bindige ku." Da sauri Razika ke janta suna sauka, sai a lokacin ta san ashe kafafunta sun gaji. Sosai take kuka. Razika ta ce, "Wai ke baki da wayo ne Du'a, sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Jibiyan da kika kasa aka yi embarrassing namu." Da ƙyar ta iya ƙarasa sauka daga matattakalan, kamar kafafunta za su cire daga cinyanta suka fito waje. Wani alhaji ne suka gani tsaye a wajen yana gyara zaman malin-malin ɗin shi yana kallon sa. Hannu Du'a ta sa ta yi wiping hawayen da ke kan fuskar ta tas. Wani irin murmushi mutumin ya saka mata ya ce, "Come on, pretty girl, ba sa kuka, daina kuka." Da sauri Razika ta ci gaba da janta da sauri don magariba yayi. Da ɗan gudun shi ko kunyar mutanen da ke wuce su bai yi ba, ya sha gaban su ya kalli Razikan ya ce, "Ke ƙawarta ce ko? Dan Allah sakin mata hannu ki bani minti ɗaya ne magana da ita." Ya kalli Du'a da ta ɗauke kai ya ce, "Pretty, dan pretty na ce mata ta sakin mata hannu." Ci gaba da tafiya suka yi yana bin su har suka kai mota. Buɗe motar Razika ta yi, Du'a ta fara sawa a ciki, sannan ta shiga ita ma ta ja ƙofa. Mutumin na bubbuga ƙofar. Ta kalli direban Hajiya ta ce, "Mu je, wannan mutumin na bin mu." Kunna motar ya ja, shi kuma mutumin ya ɗaga hannun shi sama kamar mai kiran mutane, sai ga wata haɗaɗɗiyar jeep ya zo baya ya buɗe ya shiga. Ya ce, "Mu bi wancan motar Auwalu, amma a hankali za mu bi motar sabida kar su sani su ɓoye. Ina so na san mahaifin yarinyar nan." Yana biye da su har suka shigo estate ɗinsu. Nesa da su yasa aka kashe motar ya gyara zama yana kallon su. Gate aka buɗe musu suka shiga ciki, sannan aka mai da gate ɗin aka rufe. Da sauri ya ce, "Ta da motar, kaga Auwalu." Ta sa motar direba ta motar shi ya yi zuwa gida da Du'a ta shiga. Parking ya yi a ƙofar gidan sannan ya buɗe bayan motar ya fito yana gyara zaman malin malin, yana leƙen gefen gate ɗin kamar wanda ya sami matsalar taɓin hankali. A hankali ya kai hannun shi zai ƙwanƙwasa gate ɗin, aka buɗe ƙofar aka fito. Sharif ne ya fito ɗaure da alwala don masallaci zai je sallar isha'i. Tsayawa ya bi mutumin da kallo. Da sauri mutumin ya shiga leƙa gidan kamar zai ga Du'a ta gefen Sharif. Ganin haka ya sa Sharif ya rufo gate ɗin a hankali ya ce, "Lafiya?" Wani irin murmushi Alhaji ya yi tare da shafa kanshi, sai kuma ya ce, "Wai mu gaisa, wallahi duk na ruɗe ne, na ga abin da raina ke matuƙar so." Ya miƙa ma Sharif hannu. Kin ba shi hannu Sharif ya yana kallon shi still ya ce, "Lafiya, mai ka zo nema? Ko kuma na cewa kake nema?" Sake sosa mai ya Alhajin yayi, sake sosa ƙeyarsa Alhajin yayi yayin da ya ce, "Wallahi na ji ba wata yarinya yar fara haka na biyo ta, na ga ta shigo gidan nan. Ina ta so ne mata magana tun a can, amma da ɗayan da take tare da ita ta ja hannunta ta hana ta magana da ni. Don Allah ko zan iya ganinta, ko kuma za ka haɗa ni da mahaifinku? Don na ga kamar kai yayanta ne, na gan ka fari kamar ita, duk da ta fi ka fari da kyau." Ya yi magana yana lashe baki ya ce, "Allah ya yi mace a wurin nan wallahi." Wani irin ɗaura fuska Sharif ya yi, ganin tsohon banza ne hakan ya sa ya ce, "Sunana Sharif, kuma yarinyar da kake magana matata ce. Ka kama girmanka, ka tattara inaka inaka ka bar man ƙofar gida kafin na haɗa ka da hukuma." Wani irin kwalalo idanu yayi, sai kuma ya ɗaura hannu akan saman bakin shi ya ce, "Asha, ai ban san matarka ba ce.
Ban san mata aure ba ce wallahi. Na gaya maka bata kula ni ba, inda a ce ta kula ni ta gaya min tana da aure da ban biyo ta ba wallahi. Ai min afuwa, na barka lafiya. Ya juya ya shiga mota da sauri suka bar wajen. Wani irin tsaki Sharif ya ja, ya bi motar da kallo ya ce, "Tsohon banza kawai." Sai da ya ga sun fita daga estate ɗin sannan ya wuce ya tafi masallacin. Sharif na tsayar na tsakar gida yana alwala ya ga shigowarsu ita da Razika tana goge fuskarta da gyalen abayar da ke kanta, idanunta sun yi ja sosai. Ba ma su lura da shi ba suka wuce ciki. Falo suka shiga, kallo ɗaya Hajiya take zaune akan kujera tana magana a waya ta mata, ta gano wani abu da sauri ita cire wayan daga kunnenta ta ce, "Zan kira ki Hajara." Katse wayan ta ta kalli Du'a da Razikan da duk suke a tsaye sun kasa ƙarasuwa, gani suke kamar tana ganin su za ta gane abin da ya faru. Yunƙurowa ta yi tana kallon ta still ta ce, "Why did you cry, Du'a? Me ya same ki?" Dan zaro ido ta yi. This is the first time da ta san ta ma grandma ɗinta laifi sosai. Grandma da ta taimake ta ta ba ta freedom shine daga fara fita ta har fara fitar ta har ta je hotel, ita mai yama kai ta ta je. Duk ta tsaya tana tunanin nan zuciyarta fal da tsoro ba tare da ta ba ma grandma ɗinta amsa ba. Juya kai grandma ta yi ta kalli Razika ta ce, "Me ya same ta take kuka?" Baki Razika ta buɗe za ta yi magana, da sauri ta tattaro duka ƙarfinta ta tare numfashin Razikar. A hankali ta ce, "Grandma, hannun matan zafi sosai. Grandma, hannun ne mata zafi sosai kuma gashi ta daɗe kai hannun matar zafi sosai kuma gashi ta daɗe kaina ke man ciwo sosai." Grandma ke kallon ta, ga idanun nata sun ɗan kumbura alamun ta sha kuka, ce, "To dan kan kina ciwo kitso sai ki yi ta kuka? Ba na ce ki daina all these abubuwan da ke ba yarinya, ke ba yarinya ba ce." Gyaɗa ma grandma kai ta yi, hawaye na sake taruwa a idanunta ta ce, "Sorry." Ganin tana neman sake kuka yasa ta ɗan yi murmushi don she looks damn cute ta ce, "Zo na ga kitson." Tahowa ta yi a hankali, gabanta na faɗuwa sosai. Ko kaɗan bata so ta ma grandma ɗinta ƙarya ba. Zama ta yi gefenta, grandma ta buɗe kan tana kallon kalaban da ya yi bala'in kyau. Ta ce, "Wow, daman abu mai kyau ya fa ba da wahala. Kin ga yadda ya yi kyau kuwa? Wow, oya je ki ki sallah ki wanka ki zo na baki abinci da paracetamol ki sha." Gyaɗa mata kai ta yi ta tashi a hankali a hankali ta yi sama. Grandma ta kalli Razika da ke tsaye ita ma ta ce, "Sannu kin ji Razika, Du'a duk ta wahalar da ke, je ki ɗaki ki sallah ki huta." A hankali ta ce, "To." Ta wuce. Tashi ta yi ita ma, da yake hijabin ta na kusa da ita don ta riga ta yi sallah yasa ta tashi ta shimfiɗa darduma da yin sallah. Tabbas daidai ya baro uban mutanen da ke kan layi ya fito don ya gaji ya gajiya. Juyawa ya kalli security da ke biye da shi a baya, miƙa musu hannu ya ce, "Makullin mota." "You can't go." Daga ɗaya daga cikinsu ne ya ɗauko key daga aljihun shi ya miƙa mai ya ce, "Sir, da ka bari mun maida ka gida. It's not safe for you to be driving alone." Dan yatsuna fuska ya ce, "It is okay." Juyawa ya kunna mad ride ɗin shi, ya buɗe ƙofa ya shiga, sannan ya tada motar. Tafiya mai tsawo ya sannan ya kai gaban wani entry, shiga ciki ya yi sannan ya yi parking da inda ake parking ya kashe motar. Wayan shi ya ɗauka ya daddanna sannan ya ajiye wayan kan cinyar shi ya jinginar da fuskar shi jikin kujerar tare da lumshe ido yana furzas da iska. Asad wani irin mutum ne da idan zaka kwana kana kallon shi ba za ka taɓa tantance wani yanayi yake ciki ba sai idan kai mai lura ne. Ƙwanƙwasa motar shi da aka yi ya sa ya buɗe idanun shi a hankali ya ɗago kan shi. Wata doguwar farar mace ce tsaye gaban ƙofar tana sanye da wani arnan half gown da ya tsaya daidai gwiwarta, sannan an tsaga gaban da kaɗan ya rage ba a ganin pant ɗinta. Kanta sanye da attachment da ya zubo har ƙugunta. Ta ci uban makeup a fuska da ya mata kyau ba laifi, ga heel a ƙafarta mai tsinin gaske. Yarinyar ɗan kyau, Allah ya yi ta da kyau, ga hips ga bums duka. Nan danna lock ɗin motar yayi ƙofar ya buɗe, hakan yasa ta buɗe ƙofar ta shigo ta zauna tare da maida ƙofar ta rufe, sannan ta juyo ta kalli Asad ɗin da ke kallon ta. Ba yabo ba fallasa, murmushi ta ɗan yi mai tana tauna cingom da ke cikin bakinta ta ce, "Me yasa ka kira ni a wajen gari haka? Wajen garin ma, this is local place. You are so lucky Ma da na zo. Shiru ya yana kallon ta a duhun har ta gama tana wani yatsine yatsine. Jin shiru ya sa ta kunna flash ɗin iPhone 11 Pro Max ɗinta. Ta ɗaga ta haska fuskar shi tana kallon shi kamar yadda ke ko gezau bai yi ba. Kallon ta ya ce, "Wow, ban san cewa mahaifinka na da kyakkyawan thick sexy boy haka ba. So you are the Asad da mahaifinka always talk about, only son, his father's pride. Wow." Cikin thick voice ɗin shi ya ce, "Will you mind turning that up?" Wani irin limshe ido ta yi kafin a hankali ta sauke wayan ta kashe flash ɗin. Ta san Alhaji yana yawan bata labarin Asad ɗin shi, but bata taɓa sanin babban matashin saurayi haka bane mai jini a jika. Gashi kyakkyawa, ya fi baban shi kyau sosai. A hankali ta ce, "Me yasa ka kira ni nan?" Shiru ya mata ya kai kusan minti 3 sannan ya ce, "Ina son ki rabu da mahaifina ne." Da wani irin sauri ta kalle shi, sai kuma ta nuna kanta ta ce, Ni Zinariya kake ce ma na rabu da mahaifinka? Sugar dad nawa? Anya ka san girman abin da kake faɗi kuwa? Da ka kira ni ce mini kai kana son mu magana akan kasuwanci kuma zaka bani offer. To wannan ita ce offer?" Ɗauke kai yayi daga kallonta ya juya yana kallon waje ya ce, "Sunanki Zainab Garba Habu from Kano. Anguwar Uku, layin Murtala Hamisu, house number 3. Mahaifinki ya rasu, mahaifiyarki na da rai. Ita ke kula miki da yaranki mara uba. Ke kuma kina nan Abuja kina karuwanci don ki sami kuɗi ki dinga tura masu." Yanda yake magana komai waye sai wani kalan natsuwa ya shige ta. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kamar yadda na gaya miki a waya, ina da offer a kanki. Ba na ƙarya, is true. I have that offer. Ina so ki rabu da mahaifina in exchange ma 10 million naira. Gida a kawo mini a ƙasa kike so a cikin ƙasashen waje da visa da passport miki da mahaifiyarki da ƙannenki da kuma ɗanki in kin yarda." Tunda yake maganan jikinta ke tsuma, amma ta daure ta hana kanta ta nuna ta dai daure ne. Ta kalle shi ta ce, "Sabida 10 million ne zan rabu da Alhaji? Shi ke mini komai. Ya bani kuɗi na tura ma 'yan uwana. Akan me zan rabu da shi sabida 'yan chicken change ɗin nan naka da ba lallai ba ne ba ka bani ba?" Hannun shi ya miƙa ya ɗauko wani envelope daga kujeran da baya ya dawo da shi gabanta. Ya buɗe ya zaro takardar ciki ya miƙa mata. Karɓa ta a hankali tana kunna hasken wayarta tana dubawa. Mai da kan shi yayi kan hanya ya ce, "I'm sure you can read. Wannan agreement ne da lauya na ya rubuta, na riga na yi signing. In har kin yadda za ki rabu da mahaifina, ki bar shi har abada without having any form of contact da shi a ɓoye, to komi da na faɗa miki naki ne. Sannan inda daga baya kika zo kika saba alƙawari, to ina da right da na kulle ki a gidan yari. But all this sai kin yarda ne za ki iya signing." Duka abin da ya faɗi haka yake a rubuce a wajen. Alhaji na bata kuɗi, but bai taɓa bata kuɗin da ya fi 500K ba. Yana bata kuɗi 50K, 60K ta sai ma gidansu abinci. Ya sa ta a wani gidan shi kullum ya ajiye ta, sai cinta kawai yake, amma ya ƙi aurenta. Ko ta mai magana aure sai ya ce mata shi bayi da ra'ayin ƙara aure, amma komi ya mata. Ga motar shi da ya ɗaya da ya ajiye mata, duk da bai taɓa aman duk da bai bata ba, amma tana hawa. Yanzu ga kuɗi malala har 10 million da rayuwa ƙasan waje, ga rayuwar ƙasar waje. Manta uban me Alhaji ke tsinana mata banda uban jaraba ya ci ta kusan sau shidda a rana. Duka baya wuce 1 million sai baƙin jaraba bakar ba ƙarfi kamar ga ƙarfi kamar an mai baki. Anya anya ba za ta karɓi wannan offer ba. Ajiyar zuciya ta sauke da shi kanshi sai da ya ji, sannan ta kalle shi. Duk da a duhu ne bai hana ta kallon shi ba tun daga kai har zuwa kan cinya. Yanda gaban wandon shi ya ɗan tattaro ya taru waje ɗaya ya yi tsawo kamar wandon ya kwanta kan wani lintsime maciji ne yasa ta wani haɗiye miyau. Ko Alhaji yana da zanƙaleliyar abin nan balle ɗan shi. Kawai tashi ta kwana biyu ne. Allah ya mata girma, ga ta da shegen jin sha'awa, amma yana shiga ya kawo abin ta daina daina tashi kenan saboda tsufa, amma yanzu ta samu ta ɗan daddanna yaron nan nashi, aishar daga ganin wannan Allah zai yi ƙarfi da kuzari a jikin shi. Gyaran murya ta yi ta ce, "Kana da pen tare da kai ne?" Hannun shi ya miƙa ya ɗauki pen ba tare da ya kalle ta ba. Don gabaki ɗaya haushinta yake ji, saboda idan ya tuna ita uban shi ke ci sai ya ji kamar ya shaƙe ta a nan ta mutu. Miƙa mata pen ɗin ta yayi, a hankali ta karɓa ta kai bakinta ta ɗan gatsi duwawun biron tana kallon shi yadda ko kallon bata ishe shi ba. Zaro biron ta yi daga bakinta ta ce, "Ina da sharaɗi ɗaya nima. Gabaki ɗayan abubuwan da ka rubuta a nan na yadda, nima kuma ina da sharaɗi guda ɗaya tal. Kana yarda mini zan yi signing." Ba tare da ya kalle ta ba kai tsaye ya ce, "Say it." Dan gyara zama ta yi ta wani irin kallon shi kafin ta ɗan ciji leɓanta ta ce, "Ina so ka ci ni mu yi dare ɗaya, no emotion attached. Ka san aiki na ne karuwanci, dan ka kwanta da ni ba zai sa na riƙe ka ba ko na ce dole sai ka so ni. Kawai kai mini ne. You are so classy, young educated, rich and above all you are damned handsome. Gashi Allah ya maka jiki, zaka ci ni ɗin? Ina buƙatan ka sa na manta da mahaifinka." Daurewa ya iya daurewa don ko kaɗan bai so ta gane yanayin da yake ciki ba, but maganar da ta yi ƙiris ya rage bai koro amai a cikin motar ba. Hakan ya sa ya kasa magana da wuri kafin a hankali ya ce, "Lallai you are not interested in my offer. Keep the paper and get out of my car." Ganin yadda babu wasa tattare da shi yasa ta ɗan yi murmushi ta ce, "Wow, yanda abbanka ke da raha, ban san cewa zai iya haifan murɗaɗɗen mutum haka ba. Anyway, na ji, tunda you don't wanna fuck me, you have to add 2 million akan kuɗin. Idan ka yarda, then we have a deal. Idan baka yarda ba, we don't have." Yana kallon waje har lokacin ya ce, "Deal, zan baki 12 million." Signing paper ta yi sannan ta miƙa mai. Hannu ya sa ya karɓa ya ce, "Zan aiko miki da kuɗinki da and everything da na faɗi gobe with a copy of this document da kika yi signing. Excuse me." Wani irin murmushi ta ci gaba da taunan cingam ɗinta ta ce, "I am na yadda. So I have to ask this question: kana tunanin a yanda babanka yake, sabida na ɓace na bar shi, ba zai nemi wata ba?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "At least idan baki zai dawo gidan shi to his family." Wani kalan dariya ta saki tana tafa hannu, sai kuma ta nuna shi da yatsanta da ya sha uban akaifa ta ce, "I'm sorry Asad, but bari na gaya maka, kaga mahaifinka neman mata na cikin jinin shi ne. Kaga duk da yana tare da ni, na san cewa ni ce best ɗin shi da ni kaɗai wacce ya ajiye a ƙarƙashin shi, but still bai hana shi cheating on me ba, yana bin wasu up and down. Gabana baya kunya kallon mace kamar zai cinye ta. Ranan nan har wata 'yar kyakkyawan yarinya da ya dinga kallo a salon da ya kai ni. Kawai zama nake da shi saboda ban da wanda yake kashe mini kuɗi irin shi, but babanka is a certificate cheater." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Can you get out of this car, please?" Dan dariya ta yi tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta ce, "Sure mana, gani nan ma fita ma nake, but ka sani bin matan babanka kana ba su kuɗi don su rabu da shi is not a problem, don karuwai irin mu are just after money, za mu karɓa mu wuce. The problem is kuɗinka gabaki ɗaya sai ya ƙare akan babanka ne. That man baya son mahaifiyarka, ya ce ba ta da komai, kamar ba mace ba haka take." Wani irin ihu da ya daka mata ya sa bata san lokacin da ta yi wani irin tsalle ta faɗi waje a ƙasa daga motar ba. Uban nan wallahi ta bala'in firgicewa. Kunna motar yayi, bai ma tsaya rufe ƙofar side ɗin da yake a buɗe ba. Ya wani irin yin reverse da motar. Gudu ta yi flat a ƙasan wajen, don da sai marfin motar side ɗin ya kwaye mata fuska.
Ya wani wanke ta da ƙura ya bar wajen. Ya daɗe yana tuƙi, sannan ya tsaya a wani masallaci akan hanya ya sallah, sannan ya fito ya shiga mota yana tuƙi. Yana lumshe ido yana buɗewa. He just needs some time alone. He needs fresh air. Kamar ya tafi airport ya shiga jirgi ya bar garin yake ji. Amma ba zai iya ba. He just want to get away daga gidansu this night. Bai ma san kowa ya gan shi na gidansu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.